Barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda muka ji a ainihin khutba da malam ya gabatar a kan abin da ya shafi wato shiga sabuwar shekara ta kalandar Islama. Alhamdulillah, wannan wato wani dama ce wanda Allah ya ba mu yau. Muna juma'an ƙarshe ko an shiga al-Muharram. Mun yi juma'a na ƙarshe na shekarar 1445. Yanzu insha Allah idan Allah ya kai mu juma'a mai zuwa, za mu yi shi ne a cikin ainihi wato shekara ta 1406, haka ne, 1446, idan Allah ya kai mu ga rayuwa. Wannan wace dama ce wanda Allah ya baka, da yawa sun tafi. Shi kansa ganin wannan sabon shekara Allah kaɗai ya san waye zai gan shi. To amma har in ka gan shi, to ka sa a ranka wannan shekaran, ki sa a ranki wannan shekaran ba za ki ga 1447 ba, don ba lalle ba ne. Kuma abun takaici, abun mamaki, abun da zafi a matsayina na musulmi a ce yau wayannan sunayen watannin ba zan iya ƙirga su ba, ba zan iya kiran sunayensu ba, amma zan iya kiran watannin ainihi wato nasara daga watan 1 har zuwa watan 12. Wannan kan ko a bacci aka tada ni zan faɗe su, zan kira su. Amma yau wannan na Islama naka, nawa, namu, a ce mu faɗe shi tun daga watan 1 al-Muharram zuwa Zulhijja, wannan watan da muke ciki shine na 12, da yawa daga cikinmu ba za su iya ba. Haka ne, wannan ci baya ne ba ƙarami ba. A kuma an zo an yaudare mu. Me an yaudare mu? Watan Turawa tun daga watan 1 har zuwa watan 12, wallahi su da suka ƙirƙiro shi ba za su iya nuna maka ga watan ɗin ba, ko za su nuna? Yau muna cikin wani wata ne yanzu? Muna Julai ko? Muna Julai yau nawa? Yau 5 ne? Yau 5 ga watan Julai, haka ko 6? Yau 5 ko? Ai ya kamata a ce watan ɗin ya ɗan girma yadda za a gan shi ai ko? Idan muka yi mangariba. Don Allah akwai wanda zai nuna maka watan Julai a sama? Wallahi babu. Kai tun daga January har zuwa Disamba, wallahi ba mai nuna maka wannan watan har abada, ba za kuma a gansu ba. Ko ana ganin su? Wallahi ba a ganin su. Ba sai inda suke ba. Yaushe suke kamawa a gan shi a sama, yaushe yake karewa, oho. Sai dai lissafi kawai aka bar mu da shi. Ga naka wanda yau yau hakan nan za ka yi rantsuwa ka ce zan nuna maka watan Zulhijja, sai dai lokaci ne kawai ko ka ɗau lokaci saboda ya yi nisa, sai can za ka ga ya fito, za ka nuna. Wallahi za ka yi rantsuwa baka da kafara, amma wallahi za ka yi rantsuwa baka da kafara ka ce babu wata da ake nunawa a gan shi yau ga na January zuwa Disamba, babu shi wallahi. Kana da kafara? Babu. Amma yau auratayyanmu, hatta islamiyoyi, ina malam, hatta islamiyoyi wa a masallaci za ka ga ana rubuta yau date, sai a rubuta yau 5 July. Na taɓa nasiha a wani masallaci, na ce musu ku daina rubuta sunayen watannin Turawa a masallaci, saboda sunayen gumaka ne, ko ba sunayen gumaka ba ne alan gubro? Ya za mu zo muna rubuta sunayen gumaka a cikin masallaci? Wasu malamai suka ce a lalura ce, a gaskiya in dai ba ya zama dole ba, ya za mu kawo sunan July, August, February, March a cikin masallaci mu rubuta da hannunmu? A'a, a cikin masallaci ka rubuta sunan gunki.
Ko a to in na zo na rubuta Lata, Uzza, Habal, ai sai ka bar ni nima. A to ai gaskiya ne ko? So da haka ku riƙa rubuta shi kawai in abin da in numbers kawai. Idan watan 7 ne, ku rubuta 7, shikenan. Ya za ka zo kana rubuta mana July a cikin masallaci, kana rubuta mana August a cikin masallaci, sunayen gumaka? Daidai ne? Wasu malamai na ganin cewa ba laifi, ya zama lalura. Idan ka dubi kalandodin Islama, za ka ga suna yanke shi. In sun tashi rubuta August, sai su rubuta AGU, sai su bashi nan. Haka ne ko ba haka ba? Ka dubi timing committee na kalandan timing committee na Kaduna, ba sa rubuta shi in full, saboda ana makala masallatayya. Ya za a rubuta sunan gumaka a kawo cikin masallaci a rataye? To da haka jama'a, mu tashi. Babban shine ka san sunayen watannin addininka, wanda su ne watanni na gaskiya. Da shi mata ke haila, da shi ake Ramadan, da shi ake aikin hajji, ko duk aikin addini da shi ake yi. Wala ba a yin da January zuwa Disamba, ba a yi. To Allah ya sa mu dace, Allah ba mu ikon haddace sunayen. Assalamu alaikum.